Tirmidhi, hadisi na 3026.
326.
326 a cikin Turmuzi. Nan ne aka ce sahabbai sun sha giya.
Subhanallah.
Eh, na aka ce sahabbai sun sha giya, kuma lokacin sallah ya gasu suna buge. Wani ne ma ya gayyace su, ya je masu abinci, kuma wai bayan ayar da ta hana shan giya ta safka ne. Bayan aye yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, an ce babban laihi ne giya, amma kuma bayan wannan aya ne wai kawai wani ya je ya shirya masu abinci, ya gayyato su, aka zo aka sha giya kuma aka bugu. Bari mu karanta hadisin, gashi nan. Ya ce a cikin Sunan Turmuzi kenan, hadisi na 326, ya ce an Ali bin Abi Talib qala sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman fada'ana wa saqana min al-khamri fa akhadhat al-khamru minna wa hadarat as-salatu faqaddamuni fa qara'atu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Mu saurari hadisin. An ce daga Ali bin Abi Talib, ka tuna su kansu suna lissafa cikin sahabbai yana daga cikin khulafa'ur rashidin.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ake faɗa ba?
Yake.
Qala, sai ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf, wani sahabi Abdurrahman bin Auf, in ji wai Ali bin Abi Talib, ya ce ya yi mana ta'aman abinci, sai ya gayyace mu mu je dina ta cin abinci. Fada'ana, sai ya kira mu muka ci abincin nan, wa saqana min al-khamri, ya ba mu giya muka sha. Fa akhazat al-khamru minna, sai giya duk ta bugar da mu gabaki ɗaya mu wai sahabbai. Wa hadaratis salatu, sai ga kuma lokacin sallah yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Faqaddamuni, sai shi Aliyu ya ce sai aka sa in yi limanci. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai saboda ina buge da giya sai na ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, kafirai mu ma muna bauta mu abin da kuke bautata mu a gumaka. Fa anzalallahu, wai sai Allah ya sabkar da aya ya ce la ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kakku kusanci sallah matuƙar kuna cikin sukara.
La taqrabu.
Wai sai suka fassara sukara ɗin nan wai maye ne na giya. Ita kuma wannan aya kwata kwata ma bata da alaka da giya.
Gaskiya ne.
La taqrabu salata wa antum sukara, sukara ba giya ba ne.
Gaskiya ne.
Sukara duka guda uku ce cikin Qur'ani, ba wadda take nufin giya. Wataran nasa sukara wa mahum bi sukara, sai la taqrabu salata wa antum sukara. Me ke kawo wannan sukara magagi? Shine azaba, wuya.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce wa mahum bi sukara walakinna azaballahi shadid.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa aka ce waja'at sakaratul mauti bil haqq zalika ma kunta minhu tahir. Ashe magagi shi a shagiya a bugu sunan shi ghaulun. Shi yasa aka ce lafiha ghaulun wala hum anha yunzafun.
Ƙwarai kuwa.
Tambele ake kiran shi.
Gaskiya ne.
Yanzu saboda Allah, in ba cikin hadisi ba, ina zaka ji an ce sahabi ya sha giya?
Babu, babu.
Wai sahabban manzo Allah, kuma sahabi ya ga an ce qul fihi ma ismun kabirun, ita giya babban zunubi ce. Tun da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai kun nisanci babban zunubi sannan Allah zai kankare maku ƙananan laifukan ku kurakurai. To babu sahabin manzon Allah da zai ga an ce ma abu ismun kabirun ne kuma yayi wannan abu.
Gaskiya ne.
To sai suka ce wai bayan waccan aya ta qul fihi ma ismun kabirun nan ne sahabban suka taru suka sha giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yawa cikin Turmuzi mala, gashi hadisi na 326, aka ce wai sahabban manzon Allah ne wani ya shirya masu abinci daga cikin sahabbai, ya kira su suka ci abinci, suka sha giya, suka ƙoshi. Gaya a cikin littafin ko wani hadisi.
Subhanallah.
Haba jama'a, yanzu saboda Allah kai yanzu ba dan kana kiya da Alqur'ani ba, yanzu Qur'ani har ya ƙare ba inda ya taɓa suka sahabbai, cewa ake wa innahu bihim ra'ufur rahim.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce sahabbai yan aljanna ne. Amma shi kuma hadisi ga a cikin Turmuzi ya ce sun sha giya, kuma a matsayinsu na sahabbai, haɗa Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf shi ya kawo giya aka sha. A'udhu billahi.
A'udhu billahi.
Wallahi waɗannan littattafan cin mutuncin sahabbai da manzon Allah kawai suka zo.
Gaskiya ne.
Saboda ko sun taɓa yin alkhairi a duniya, wannan sharrin da suke ya rusa alkhairin.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ko mutum ne, saboda Allah, a ce a batta ma a ce mutum ne yana da alheri, yana ƙoƙari yana maka alkhairi ya baka kuɗi, amma sai riƙa haɗa ka da yan kidnapping suna kama ka, ana biyan kuɗin fansa, ana an so ka.
Haka ne.
Yanzu saboda Allah, wannan alkhairin da yake, sharrin da yake, bai kori alkhairin ba?
Ya kori alkhairi.
Da haka yanzu komai suka waɗi yanzu wannan sharrukan da suke yi. Saboda haka shi sa na bada shawara na ce a zo a tattara littattafan, duk ƙaryar da ke ciki a cire, a bar sauran hadisai, irin abubuwa waɗanda ake faɗi na su gyaran sallah da sauransu.
In kuma na ce haka bata yi ba, muka ce to a canza wani, ai wani Bukharin, ai wani Muslim ɗin wanda babu irin wannan ƙarya ciki.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.